بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna safiyan Laraba, 16 ga watan Ramadan, 19 ga watan Ramadan, hijira na mallakan Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da kake cewa wal amru yawma idhin lillahi, an gane ko, kana cewa maliki yawmiddin, kana cewa yanzu al'amarin mulki na jagoranci na shugabanci, shugaban ƙasa ne, sarkin garinku ne, gwamna ne, wane ne, duk wani mai mulki, al'amarin kun san gaba ɗaya yana hannun mai mulkin ne a nan duniya, ko ba haka ba ne? To duk mai wannan gabaki ɗaya, sai Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa wal amru yawma izin lillah, dukkan wani al'amari na mene kenan, na mulki da shugabanci na Allah ne. Kun ga maliki yawmiddin, mai mulki kenan, shi Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Maliki yawmiddin, Allah shine wanda ya mallaki komai. Ana fahimta wannan magana? To don haka wannan ayar ta zo ta fassara mana waɗannan ƙira'o'in guda biyu. Maliki yawmiddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ana gane kwa? Maliki yawmiddin, shi ku ce wal amru yawma izin lillahi. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? To yanzu kun ga fassaran ayar ta fito mana daidai da kuma yanda ake mene kenan ake sonta. Idan aka ce maliku, me ake nufi da maliku? Huwa alladhi yamliku ashiya'a, wanda ya mallaki ababe da dama. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? To kun ga yanzu wannan kenan ya zame mana just very simple to understand. Ana gane kuwa? Kun ga ya mana sauƙi wurin fahimta. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Idan kuma ka ce maliki yawmiddin, shi kuma yana cewa huwa alladhi yamliku al-amr, shine wanda ya mallaki dukkan wani al'amari na mene kenan, na mulki. Ana ganewa kuwa? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka ga matsala da za mu duba kuma. To tun da dai Allah a nan mun ji shine maliki, shine maliki, shine maliki, shine maliki, to duka idan ka haɗa su, meye ma'anansu? Bi ma'anar mulk. Ana fahimtar magana? Dukan ka dawo, waye to ke da mulkin komai kenan? Waye ke da mulkin komai? Sai mu ce Allah, ko ba haka ba ne? Don haka shi kanshi Allah Maɗaukakin sarki ke cewa limanil mulkul yauma. Ana fahimta ko? Waye mai mulki? Kun ga shine maliki, shine maliki. Ana fahimtar magana? Sai ce lillahi wahidil qahhar. Ana fahimtar magana? Nashi ne na Allah shi kadai, wanda yake menene? Alqahar, mabuwayi. Ana gane kuwa? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ashe kun ga da maliki da maliki duka ma'anan menene? Ma'anan wannan ayat ta fito muna mulki gaba ɗaya na wane ne? Na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Da Allah jama'a, kowa ya gane fassarar wannan da kyau ko? Da ainihin ababen da ke cikin wannan ko? Don haka duk mallakan, duk abin da ka mallaka a nan gidan duniya, a lahira ba za ka iya da'awan cewa wannan abin naka ba ne. Ana fahimta wannan magana? Ya koma ya zamo na Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah jama'a, kowa ya gane kuwa? Sannan kuma duk wani milki da kake gudanarwa a lahira, ba yanda za a yi ka ce ai kai ɗin nan kana da wani milki naka ne na musamman. Da Allah jama'a, kowa ya gane? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka gabaki ɗaya shine hadisin da muka karanta a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari yake cewa to a wannan ranar ne ma Allah Maɗaukakin sarki zai ce anal maliku, anal maliku, ni ne mai milki, ni ne mai ɗauke da al'amarinku, ni ne ke da komai. Ana fahimtar wannan maganan? Sai ce aina mulukil ardi, ina waɗannan Masu ainihin ganin su ne shugabanni suka mallaki al'amarinsu a doron ƙasa, suka mallaki ababe a doron ƙasa, ina suke? Su fito su yi bayani in za su iya a rana. Kuna fahimta wannan magana? To shine la yatakallamuna illa menene man azina lahu Rahman. Ko ba haka ba ne? Ba za su iya wani magana ba sai wanda Allah mai rahama, mai cike da rahama, ya ainihin bashi dama, ya bashi izini ya ce wani abu. Idan Allah bai baka dama, bai baka izini na cewa wani abu ba, baka isa ka tanka ba. Ko da kai ne shugaban ƙasa, ko da kai ne gwamna, ko da kai ne mai kuɗi. Ana fahimtar wannan magana? Ko da kai ne wani hanshakin ɗan siyasa, ba za ka iya magana ba. Ana ganewa kuwa? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka dama kai mene kenan, kai wannan magana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka sai malamai suka ce, me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin mene kenan, ya ainihin khassase kansa, ana ya khassase wannan kalma na yawmuddin, an gane ko? Amma bai kawo, ana fahimtar magana? Bai kawo, ya khassase yawmuddin kawai da cewa yawmuddin ne ranar alkiyama kenan, kuna ganewa? Amma ba a haɗa shi da kuma milkin nan na duniya ba. Me yasa? Sai malamai suka yi tambaya haka. So sai malamai suka ce to, saboda kaga a lokacin yanzu da Allah maɗaukin sarki ya saukar da waɗannan ayoyin da sauransu ko, to ai kun ga a nan duniya kaga ka mallaki gida ko, na mallaki gida, wannan ya mallaki waya, wannan ya mallaki mota, wannan ya mallaki keke, wannan ya mallaki kaya, wannan ya mallaki filaye. An gane ko? Don haka kowa kaga a nan duniya yana iya cewa nashi ne, nashi, ko ba haka ba ne? To shi yasa Allah bai jingina da wannan ba, an gane ko? Amma sai ranar alkiyama, ai shine maka wancan hadisi inda zai zo ya ce ainal mulukul ardi, ko ba haka ba ne? To kaga abin ya fito daidai kenan ko? To yanzu su da kansu ba wanda zai iya ba da ansa ya ce gashi shine shugaba ko shine gwamna ko shine sarki na gargajiya ko na ƙarya ko wani abu makamancin haka. Ba za ka taɓa samun wani ya fito ya yi wannan maganan ba. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Don haka akwai wasu ababe kamar haka da za mu tattauna. Shine wai matsala na biyu, idan muka dubi matsala na uku daga cikin matsalolin, malamai suka ce shin dukkan malik, an gane ko? Malik, maliku ne? Kuna fahimta ko? Duk malik maliku ne, ko duk maliku malik ne? Kuna fahimta ko? Sai malik ya ce walaisa kullu malikin malikin, walaisa kullu malikin malikun. Ba dukkan malik ba ne malik ba. Ma'ana ba dukkan wanda yake da kuɗi ko ya tara wasu ababe, ba dukkan shi ba ne mene ba ake iya ce mishi shi ma shi shugaba ne ba. Kuna fahimtar wannan magana? Shine sai malamai suke kafa hujja da ayan nan da Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. An gane ko? Sai suke kafa hujja da wannan. Kun ga taluta ɗin nan, kuna ganewa kuwa? Lokacin da Allah ya tura shi ya zamo shine mene? Ya zamo shine mai milkin waɗannan mutanen Bani Isra'ila. Ana ganewa? Sai suka kama cewa mu ai Allah mu ka ba dukiya, mu ke da ƙarfin yi, mu ke da kaza, mu ne ke da kaza, ko ba haka ba ne? To amma kun ga kenan ya nuna mene kenan? Talut baya da mene kenan? Baya da kuɗi. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Amma su ne masu kuɗi ko? Amma kaga ba masu kuɗi, ma'ana ba dukkan mai kuɗi ba ne mai mulki ba. Kuna fahimta kuwa? Ba dukkan mai kuɗi ba ne mai mulki ba. Haka suka ce walaisa kullu malikin maliki, kuma ba dukkan shugaba ba ne mai kuɗi ba. Da Allah kuna fahimtar magana? Ma'ana ba dukkan mai kuɗi ba ne shugaba ba, ba dukkan kuma shugaba ba ne mai kuɗi ba. Kun ga kenan akwai bambanci. Idan aka ce malik, wanda ya mallaki abubuwa masu ɗimbin yawa, idan aka ce maliki shine shugaba, komin ƙanƙantar dukiyar shi, me wanda al'amari da jagora ke hannun shi. Da Allah jama'a kowa ya iya bambance wannan da kyau?
To Allah ya samu dace. Ashe kenan duk lokacin da ka ce maliki yawmiddin, kana cewa menene? Shine wanda yake da komai da komai. Ana gane? Lokacin da ka ce maliki yawmiddin, kana cewa mene kenan? Shine wanda yake da shugabanci da jagoranci da al'amarin mulki gaba ɗaya a hannun shi. Da Allah jama'a, kowa ya gane yanzu bambancin abin da ake yi ko? Kada ka zo kana maliki yawmiddin, maliki ko maliki yawmiddin, kullun kana yi ne kana kira'o'in, amma baka san me kake faɗi ba. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan za mu dubi matsala ta gaba. Wannan matsala ta gaba ɗin shine addinu, shi kanshi addinu. Wai aka ce addinu, sai malamai suka ce wa yutlaqu wa yuradu bihil amrayni, yana zuwa ne a matsayin ababe guda biyu. Addinu al'amalu, addinu yana zuwa da ma'anar menene? Al'amalu. Addini yana zuwa kuma da ma'anar menene? Aljaza'u. Ana fahimtar magana? To bari za mu ainihin ƙoƙarin ɗan bijiro da al'amarin kaɗan. Sai malam yake cewa, haka ne ko? Sai malam yake cewa wannan matsalar da za mu duba, ya ce al'amalu. Idan muka dubi al'amal, an gane ko? Idan muka dubi al'amal da muke cewa al'amal, addin, al'amal, to ta ina za mu iya gano wannan? Ina za mu iya fahimtar addinu al'amalu? Sai malam ya ce qauluhu ta'ala, kamar idan muka lura da ainihin faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah yake cewa inna dina inda Allahil islam, lallai aiki karɓaɓɓe a wurin Allah shine aikin da kai na musulunci. Ana fahimtar magana? Duk wani aikin da kai ba na musulunci ba, kuna fahimtar wannan magana? To ba karɓaɓɓe ba ne. Shine kun ga addinu, addinu a nan wurin al'amalu. Dala jama'a, kowa ya gane ko? Inna dina, lallai addini, to lallai al'amalu. Ana gane kuwa? Inda Allahi, aiki a wurin Allah shine al-islam, shine aiki na musulunci. Kayi aiki na yahudanci ne, ba karɓaɓɓe ba ne a wurin Allah ba. A wannan zaman, a zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana bayantar wannan magana? A zuwan Annabi Isa, an gane ko? Ba Yahude, kayi aiki na yahudanci bayan zuwan Annabi Isa, to in kayi aikin ba karɓaɓɓe ba ne. Ana fahimtar magana? Kiristoci, zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kayi aikin kiristanci, a wurin Allah ba karɓaɓɓe ba ne, domin aikin musulunci shi kaɗai ne karɓaɓɓe a wurin Allah. Ana fahimtar wannan magana? Shine inna dina inda Allahil islam, lallai aiki na addini karɓaɓɓe shine mai a wurin Allah shine musulunci. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Sai ya ci gaba da cewa aljaza'u, kuma yana zuwa da ma'anan mene kenan? Aljaza'u. An gane ko? Shine ma'anan da ya zo nan da aljaza'u, shine abin da muke karanta. Aljaza'u ya zo da ma'anan maliki yawmiddin, mamallakin ranan sakamako, shine aljaza. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Don haka kun ga dini nan ya zama mene kenan? Aljaza'u. Kamar yadda Larabawa suke cewa kamata din tudan, kamata din, suka ce menene tudan? Yadda ka mu'amalanci mutane haka za su mu'amalance ka. Don haka yadda kai musu aiki sai su baka sakamako irin aikin da kai musu. Shine ake cewa aljaza'u lil jins ko li jinsil amali. Ana fahimtar magana? Aljaza'u li jinsil amali, kama tudin, kamata din tudan. Da Allah jama'a, kowa ya gane ko? Yanda ka aikata wa mutane, to sakamakon abin da ka aikata musu shi ma sakamakon haka za su aikata maka. Ana fahimtar wannan magana? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Don haka wannan amma yawmul dini ɗin nan shine yawmul jaza. An gane ko? Yaqumu ala menene? Arkanil khamsa. Yana da rukunai guda nawa? Guda biyar. Wayannan rukunai, yawmuddin yana da rukunai guda nawa? Guda biyar. Da haka idan muka dubi waɗannan rukunan guda biyar, su ne wanda za su nuna mana. To su ne ake ce ma kuma arkanul mene kenan? Arkanul yawmil qiyama. An gane ko? Shine arkanul yawmil akhir, arkanul yawmil akhir.
An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa menene wa yawmil akhir, ko ba ka ba ne? To waɗannan yawmil akhir ɗin da gani shine kuma yawmal jaza'i. An gane ko? To yana da rukunai guda nawa? Yana da rukunai guda biyar waɗanda suka tsaye da su. Na farko almautu, rukuni na ɗaya akwai mutuwa. Ana fahimtar wannan magana? Rukuni na biyu kuma akwai menene? Akwai albarzakh. Rukuni na huɗu na uku akwai alba'ath. Rukuni na biyar akwai menene? Akwai alhisab. Rukuni na huɗu akwai alhisab. Rukuni na biyar shine aljaza'u ba'da alhisabi. Ana bayyanta wannan magana? Wannan bari mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, duk da ana mun ishara lokaci. An gane ko? To don haka sai ya ci gaba da cewa almautu rukuni na ɗaya kenan. Almautu to shine sai ka ɗauki wancan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ka mana, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. An gane ko? Kaga a lokacin da mutum ya zo mutuwa, mutum akwai wani rai da zai iya ya hana ka mutuwa, ko ya iya tsare maka wani abu, ko ya ce saboda ubana ne mallaka na, ko ɗana ne mallaka na. An gane ko? Ai kaga mutum ba zai iya ba. Dole kana ji kana gani tun daga lokacin an fara yawmul qiyama. An gane ko? Da inda Allah yake cewa kalla idza balagati taraqi wa qila man raqa wa dhanna annahu al-firaq wal taffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu zo mu yi bayani akan wannan sakamakon kurewar lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.